Akan wannan ƙoƙari da hoɓɓasa da manyan malumanmu, abin alfaharinmu a wannan jami'a, suke yi wajen tarairaya da inganta rayuwar al'ummar da ke cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Hakika waɗannan jagorori namu kuma malamai sun cancanci yabo a matakai mabambanta. Duk sanda na samu kaina ina yin irin wannan jawabin ko kuma irin wannan bayanin, kuma sun kasance abin alfaharin jami'a a gurare da damar gaske. Bana mantawa cikin jawabin da shi babban darakta ya yi na cewa jami'an nan tana da fuska mai ban sha'awa ta addini. Kimanin shekaru 7 da suka wuce, shugaban jami'a da ya gabaci wanda ya gabaci wannan, mun yi tafiya da shi zuwa ƙasar Sin, muka ziyarci wata babbar kuma tsohuwar jami'a. Bayan da muka gama muka dawo teburin tattaunawa, sai ɗaya shugaban, mataimakin shugaban jami'a can ƙasar Sin ɗin, sai ce daga ɗabi'unmu da maganganunmu da gabatar da kanmu da muka yi, Jami'a Bayero kamar jami'a ce da take koyar da addini da tarbiyya ta addini. Sai na ce da ka cire ko ɗin, na ce akan haka aka gina ta, kuma ko da wasu daga cikin manyan malama suke ƙoƙarin zame ta akan wannan tsarin, wasu kuma na ƙoƙarin tsaidaita akan wannan turbar, kuma muna ɗaya daga cikin masu tsaidaita akan wannan turbar ta addinin Musulunci. A mamadin shugaban Jami'ar Bayero, Professor Haruna Musa, wanda ni da shi mun tattauna da safen nan kafin ƙarfe 10, kuma ya ce da ni da shi za mu taho wannan muhimmin taro. Abubuwa ke ta aukuwa, suke ta faruwa, har bayan ƙarfe 12 muna yin wani taro na gaggawa. Bayan da muka gama, sai na ce mishi, ka bani izini in taho wannan taron a mamadinka da kuma mamadin jami'a. Sai yake nuna min cewa za mu iya dai tahowa har zuwa ƙarfe 1, wasu baƙin kuma suka zo. To bayan da waɗannan baƙin suka zo zuwa 2:30, wasu kuma na tahowa yanzu ƙarfe 3. Sai ce to yana ganin lokaci yayi da zai iya saka min akala in wakilci jami'a a wannan taro. Da wannan nake nuna farin cikin jami'a da kuma dukkanin jami'o'i wanda suke ƙoƙarin aiwatar da zartar da ayyuka na jami'a da nuna farin cikinsu akan wannan muhimmin taro. Da farko, ba abin da zan ce da wannan taro illa na farko irin yawan jama'an da na gani a wannan. Allah haƙiƙa ban taɓa zaton zan samu rabin al'ummar da zo na samu a wannan taron ba. Ina son tabbatar muku da cewar na fi jagororin wannan taro farin ciki a yau. Wannan ya nuna mana cewa wato akwai haske a wannan ƙasa da kuma wannan al'ummar da muke tare da ita. Duk da yake mun san irin ƙalubalen da yake tattare da mu, ƙalubale ne da baya buƙatar a yi mai fashin baƙi. Abu ne da ya dami kowa, ya dame ka, ya dame ku, ya dame ki, ya dame ni. Amma na tabbatar daga irin wannan taron da muke yi, wato tambihin da muke yi da sakamakon abin da za a cimma a wannan taron, ina so in tabbatar mana cewa Allah ne kawai zai iya kwatanta nasarar da za a samu da matsayin da za a iya ɗora al'umma a kai. Ina ƙara godiya da jagororin wannan taro da kuma ku da Allah ya ba ku damar halartar wannan wuri. Ina tunanin cewa kaman wakiltar ƙasar nan kuke yi.
Ku san nauyin da ke kanku, ku san mahimmancin wannan taro, ku san kuma aikin da ke gabanku na isar da saƙo, kwatankwacin wato huɗubar ƙarshe da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake sanarwa da sahabbansa. So yake cewa su isar da saƙo, ku san cewa wannan saƙo ne za ku isar na kaɗan daga cikin abubuwan da za ku barbara daga manyan malamanmu. A mamadin manyan baƙinmu da suka zo, maza da mata, daga lardin Zazzau, da kuma ma watakila wasu daga cikin sauran baƙi daga wasu jihohi, nake mana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ba da nasarar abin da ya tara mu a nan, ya ba mu ikon aiki da abin da muka naƙalta. Lokacin da Professor Ahmad ya zo muke tattauna akan wannan taron a makon jiya. Wato, na ji daɗin yadda aka ba wannan kanun wannan taron na yau, saboda abu ne da ya shafi dabarbaru ko kuma dabara da hikimomi da hanyoyi da ake iya koya da kuma nazarta da naƙaltar da haddar Alƙur'ani mai girma. Wallahi malam, na daɗe ban ji daɗi a rayuwa ta irin lokacin da muka tattauna da shi bayan da ya fita ba. Kuma ina son a mamadin jami'a sannan ma da malamai na da dukkanin wanda yake jin abin da nake faɗe cewa jami'a a shirye take ta ba da goyon baya 100% akan irin waɗannan tarurrukan da za a iya tarawa ko kuma za a iya aiwatarwa ko gudanarwa a mabambantan lokuta. Kuma yana da kyau malamanmu ku san cewa ba tsayuwa a mumbari ba ne ko kafa littafi. Wannan irin da'irar ko daurar sai tafi mahimmanci fiye da tsayuwan mumbari ko kuma kafa littafi. Da wannan nake ƙara jan hankalin malumanmu, wannan taro ya zama taro ne na haskakawa. Akwai abin da muke fitarwa duk ƙarshen mako a jami'a, wanda ita take watsa abubuwan da jami'a take yi, wanda ta yi a farko da kuma ƙarshen mako. Da wannan nake umartar manyan malamanmu cewa a samu lokaci a taskace dukkanin abubuwan nan da aka tattauna a cikin kwana biyun nan, a rubuto su, a kawo mini tare da hoton manyan baƙinmu da suka zo daga birnin Zazzau, jihar Kaduna, da kuma ta yiwu wasu ƙananan jihohi da ƙila sun samu halarta. Insha Allahu zan ƙoƙarin wucewa gaba a buga a cikin wannan takardar ko kuma ɗan littafin da ake bayyana aikace-aikacen jami'a. Abu na biyu, nake umartar jagororin wannan taro, duk sanda aka yi taro mai mahimmanci irin wannan, wato akan fitar da takardar sakamakon taro. Wannan ke da mahimmanci. Idan akwai dama, yana da kyau a kira 'yan jaridu, rediyo, gidajen talabijin da jaridu da kuma sauran kafofi waɗanda muke da su a jami'a da wajen jami'a, su zo su girke akwatunansu a nan gurin, mu nuna ma duniya yadda karanmu ya kai tsaiko. Sannan takardar bayan sakamakon wannan taron yana da kyau a zo a danƙa ma jami'a hannu da hannu. Insha Allahu, danƙa mana wannan zai ba mu ƙaimin shiri kuma na biyu. Dukkanin abin da muka yi a nan sai mun tabbatar da su da mu, in Allah ya ara mana wannan ran, mun shirya wani taron kuma da shi kuma zai fi wannan. Da wannan nake mana fatan alheri, nake fatan yadda Allah ya ba mu dama muka samu halartar wannan muhimmin taro, Allah ya sa a ci gaba da tattauna abubuwa muhimmai, abubuwa da za su zama mana masu amfani da mu Da kanmu, da zuri'anmu, da ƙasanmu, da al'ummanmu, da harshenmu. Da fatan Ubangiji Allah ya sa a yi taro lafiya, a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka alheri. Dama abin da ya sa ku ja hankali, dan a ja hankali.
Assalamu alaikum. Malam, ya gajiya? Ina? Malam, ya ayyuka? Ya jama'a? Alhamdulillah, malam. Alhamdulillah.
Mu ai mu ba ma kallon ka ba zage mu yanzu riga.
Masha Allah, malam. Sannu da ƙoƙari. Amin, malam. Amin, malam. A gaishe ta da Allah. A gaishe ta. A gaishe ta.
Allah
Wallahi baka ji abin da ya gaya ba.
Albarkacin da aka amfani. To, muna godiya ƙwarai da gaske. Duka bayanan da kuma mataimakin shugaban jami'a ya faɗa, Profesa Aliyu, alhamdulillah, za a aiwatar da su waɗannan abubuwan duka da ya faɗa insha Allah, musamman kuma kiran 'yan jaridu da abin da yake ya shafi communique da shauran da abin da ya ambata, insha Allah za a aiwatar. Kuma daman ba wai yau aka saba aka soma ba, kullum kamar na faɗa gaskiya muna samun wato ƙarfin gwiwa da kuma wato tsaya mana wajen gudanar da waɗannan abubuwa, sai dai mu ce Allah maɗaukakin sarki ya saka masa alheri. Shi ma sabon shugaban jami'a da ya shigo, Allah maɗaukakin sarki ya tallafa masa, ya buɗa masa, ya haskaka masa wajen gudanar da jami'a ɗin. Su ma kuma mataimakansa, Allah maɗaukakin sarki ya tallafa musu, ya saka musu da alheri, kuma ya ba su wato bin turba wacce ke ta gari. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin zan mai da mu zuwa ga shugaban zama na yau. Gobe insha Allah dai ƙarfe 9 za mu soma. Muna da jimlar abubuwa da muke son za mu yi gobe. Ai haƙuri bisa abubuwa da suka ɗan samu na nan da can dai ba za a rasa ba. Musamman dai amma mun roƙi wanda suka zo da curriculum ɗinsu da za su taimaka su ba mu, kuma kwafi ne mu yi, kuma turowa ne ta hanyar WhatsApp ko wani abu ko email, sai su turo mana, saboda muna son gobe wanda suka ba mu a ciki mu duba ɗaya, biyu, uku haka, don mu nemi su yi mana presenting, mu ba da shawarwarin da za a bayar. Akwai abubuwan da muke son ya zamo kowa in zai tafi ya zamo yana da wani abu da zai je, kamar yadda shi DBC ya faɗa kan cewa ku wakilai ne. Saboda fatan mu wanda ya zo daga Neja, da wanda suka zo daga Jos, da wanda suka zo daga Gombe, da wanda suka zo daga Yobe, da sauran wanda suka zo, ko da daga wanda suka zo daga Zaria ne ma, kowa ya riƙi abin da ya zamo cewa wato aka faɗa, ya koma da shi gida don ya zamo ya ɗabbaka a makarantarsa, ya kuma ja hankalin mutanen wurinsu don su zamo cewa su ci gaba da aiwatarwa. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aka fara wannan taro a lafiya cikin nasara da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, mun zo ga karkarewar wannan taro daidai lokacin da muka yi fatan mu gama shi a wannan lokacin kafin ƙarfe 4, kuma hakan alhamdulillah mun gode wa Allah. A gobe zaman da za a yi, na jin 9 ne, a yi ƙoƙari a zo a ƙarfe 9 ko kafin ƙarfe 9 domin a fara a kan lokaci, kada a gabatar da takardun da za a gabatar a gurguje, don a da takardu biyu za a gabatar gobe, yanzu zai zamanto takardu uku ne. Saboda haka zai yi kyau wanda gobe ɗin nan a zo a kan lokaci domin ya zamanto an ba kowace takarda lokacin da ya cancance ta wajen gabatarwa, kuma ya zamanto an samu fa'idantuwa mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kyawawan sunayensa da ɗaukakakkun sifofinsa ya mana muwafuƙa da gamdakatar da hidimta wannan littafi nasa, kuma ya karɓi hidimtawar da za a yi, ya azurta mu da ikhlasi, ya ba mu yardarsa. Zan roƙi a ɗaya daga cikin masu halartar wannan taro da ya rufe mana taron da addu'a. Zan gayyaci a babu suna. Zan gayyaci Malam Bashir Dara Arkam sai mana addu'a rufewa.
خلاص. Ya Hayyu ya Qayyum.